Ba tana magana akan kyautatuwar ‘ya'ya shine zaman lafiyar wannan al'umma. Ne babu shakka idan ‘ya'yanmu ba su kyautatu ba, wannan al'umma ɗin ba za ta zauna lafiyar da take buƙata ba, kuma za ta ji daɗin rayuwa ba. Iyaye su ji tsoron Allah kuma su saka ‘ya'yansu a kan hanyar da ya kamata. Jama'a, al'amarin ya kai yadda duk ba a tsammani. Wasu ‘ya'ya ko wasu iyaye gara ma da a ce ba su haihu ba da ya fi ma al'umma alheri. Saboda fitinar da wasu yara suke jawo ma kansu da jawo ma ƙasa da kuma al'umma gaba ɗaya. Satin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi shaye-shaye. Kamar yau ne ko wannan satin ne ake maganar ranar wato yaƙi da fatauci da shan ƙwaya. Wallahi wannan al'amarin ya wuce yadda duk mutane suna zaune ne kara zube, amma ba su san illar da suke ma kansu. Tsukin anguwanni da yawa za ka samu yanzu ana sai da ƙwaya. Ba wai ma wani mutum sai ya kafa shago. Matsalar ma da ba ku santa ba shine wanda zai saya ya san inda zai tura kuɗin. Inda zai karɓa kuma tsakanin inda zai karɓa kusan kilomita 2 wani lokacin suke tafiya su karɓi abu. Saboda haka musifa ta kewaye mu ko ina da bala'i. Kuma duka 'ya'yanmu ne. Kuma akwai manya wasu har ma a sahun gaba za ka same su a cikin masallaci, kuma su suke wannan aiki. Wasu duk guraren karatu da za ka je suna nan, kuma wallahi su suke wannan aiki. Sai maka mutumin da zai je ya yi irin wannan aiki, shi zai zo ya kama sahun gaba, ya fita kuma ya yi luwaɗi, ya munanan abubuwa. Wace irin al'umma ce? Wace irin al'umma ce? Muna cikin bala'i jama'a. Muna cikin musifa. Na sha faɗi akan wannan mimbarin. Lokaci kusan yayi kusa koma yayi. In ba zunubi kake ba ƙarƙashin ƙasa ya fi maka alheri. Wallahi da wannan rayuwa, saboda fitinar da ake ciki wannan. Da daman ku saboda ba su san komai ba. Kawai wani buƙatar sa ya ci ya sha ne, duk abin da ya damu al'umma bai san shi ba. Lallai bakin ciki ya dame shi. Wani kuma ya sani shi yake aikatawa. Yanzu ku dubi dai abubuwa da ‘ya'yanku suka fitar. Wai wani abu wai maka dai ne ko mene. Wasu da yawa sun sani ko wasu ma ba su ma san ana yin wannan abu. Yara kawai dan sun gama jarrabawa sakandare sai su rinka yaga uniform ɗinsu, su yi rubutu a jikinsu, su yi batsa, wata ta rubuta kalmar batsa. ‘Ya'yanku ne, na rantse da Allah. ‘Ya'yanku suke wannan abu, su yayyaga uniform wani sun gama makaranta, wanda ba ya da tabbacin ya ci jarrabawa. A rubuta kalmomin batsa, wasu kaga ƙasa suke zuba ma kansu, hali na mahaukata gaba ɗaya. Ku iyaye ba ku sa idanu, ba ku bibiyar ‘ya'yanku, ba abin da kuke, mafiya rinjayen ku wallahi ba abin da suke. Ita ce gaskiyar magana. Baka sa ‘ya'yanka a gaba, baka san me suke aikata. Kawai. Sannan an haifa, an kuma jefar, an kawo ma al'umma bala'i. Na rantse da Allah ba da irin waɗannan ‘ya'yan annabi zai alfahari ba. Wallahi. Da ake ta jan hadisi ana ce muku ku yi aure ku haihu, ni zan yi alfahari da ku. Wallahi ba da irin waɗannan ‘ya'yan zai alfahari. Kai ka san annabi ba zai alfahari da tantagariyar ɗan iska mashayi ba. Ta ya za a yi alfahari da shi? Baka ma koya masa addinin ba. Komai baka koya masa ba, ya zama kallon alama. Ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah ranar da duk za mu shiga ƙarƙashin ƙasa abin ba zai yi kyau ba. Billahi allazi ina rantse muku. Duk uban da ya kawo irin waɗannan ‘ya'yan ya koma bai komai ba, wallahi ranar da zai shiga kabari Allah akwai aiki. Na rantse da Allah duk uwar da ta ɗaure ma wannan ɗan gindi ba ta ɗora shi akan kirki ba, suka shashantar da shi. Na rantse da Allah abin da Allah zai wa mutane ba a tsammanin sa wallahi. Dan haka kowa ya sani wallahi. Tsaya ka ɗauki mataki. Ka tsaya ka ɗauki mataki. Ki tsaya ki gyara. Kowa ya tsaya ya gyara. Ba abun wasa ba ne, kawai ka haifi ɗa ka jefar da shi ya kai abin da aka yi. Uniform fa kai ka saya, amma wai saboda ya zana jarrabawa ka ce kawai ya fito ya yayyaga uniform. Ya yayyaga ya buɗe bayansa a yi masa rubutu na batsa, ta buɗe bayanta a mata rubutu na batsa.
Zuba musu ƙasa a yi ta shashanci ‘ya'yan mutane. A nan fa, nan, ta nan haka, wai yara jiniyo wasu sun gama jarrabawa jiniyo wasu suke faci. Wani ya yi wando bororo haka ya tsuge, ‘ya'yan musulmai ne duka idan ka ce. Kuma ku iyaye wai ku kuke ba su ma kuɗin su je su. Za ku gaya ma Allah, na rantse da Allah kowa sai ya yi bayani a cikin. Wallahi tallahi kowa sai ya gaya ma Allah irin yadda ya riƙe ‘ya'yan, na rantse da Allah. Annabi ne yake magana sai an tambaye ka wannan. Na ga ko ka tsaya ka gyara ko kuma ka je ka sha tambayoyin Ubangiji, ko ba ka da amsa. Kawai shikenan a haifa kawai a jefa. Wa ya gaya maka ba nauyi ba ne? Ke uwa ba ki da aiki, ‘ya'yanki su zama barayi kuma ke kike ɓoye musu jini. ‘Ya'yanka su zama barayi, mutum ya yi shaye-shaye, ya yi sata, ya komai, ka zo ka tsaya, sai an yi maka kaza, sai an maka kaza. Ɗanka ya yi shaye-shaye, ya taka wani, ya ɓalla wani, ya yi wani abu, ka zo ka tsaya ka ce, har yaushe? Yanzu ku duba ‘ya'ya Juma'a wai sai a yi hawa a yi ta gudu a cikin gari. Wanda duk tsautsayi ya zo ya haushi shi kenan. Na faɗa a nan kwanan baya sun kashe wani yaro a unguwarmu da mashi ko zuwa gaisuwa ba shi ba. Uban yaron haka yi ta kuka, yaron sa ya haddace ido wajen 45. Haka suka kashe suka ce. Tun da suka buge shi bai yi motsi ba. Kuma ko zuwa ba a yi magana. Ba mu da gwamnati ne, ba hukuma ne. Shi dai kawai yanzu idan ka shiga mota kawai wani rusautin ya riƙa cewa baka sa seatbelt ba. Seatbelt kawai. Kana cikin ma mota a rufe, ga wani ya hau kafafuwansa suna reto, wane ne yayi wane ne, duk su ba seatbelt. Ina maganar hukumar kiyaye hatsarurrukan? Yara fa yanzu ƙanana jama'a suke tara kekuna da yamma ranar Juma'a suke ganganci akan hanya. Kuma ƴaƴanku ne. Wai ya kuke so ne ai kuna kallon wannan abin sai bom din ya tashi ya gasa kowa ya kona shi an kashe mu. Ku ba za ku yi magana ba iyaye? Yanzu ba za ku hana ƴaƴanku irin wannan abun ba? Juma'ar da ake yi ma annabi salati ana azkar, kai ƴaƴanka ba abin da suke sai wannan abin da su zo fito suna buge mutane. Kuma akwai ƴan sanda, akwai hukumar tsare hatsaruka, akwai wane ne masu kiwon lafiya, akwai wane ne duk a cikin mu da ma'aikatun da komai. Mai aikin mai muke to inda ba za a hana wannan ba? Kuma me amfanin mu a matsayin manya a ƙasar? Me amfanin mu? A gaya mu amfanin mu inda ba za mu iya hana yaran mu ƙanana ƴan firamare da za su hau kekuna suna ganganci, su hau mashin suna ganganci, suna buge duk ƙofar da suka samu, ko duk wanda Allah ya ɗora masa su buge shi, kuma ba mu yi magana. Me amfanin hukumomin namu? Kuma mu ba mu yi amfanin mu in dai za mu haifa mu bar wannan abun a gaya mu amfanin da muke da shi. Ba mu da amfani. Kawai mun zura idanu wai soyayyar ƴaƴa. Ba za ka iya hana ƴaƴanka abin da bai kamata ba. Shikenan sai ka bari su tai. Kuma in ya je ya yi laifin ya buge wani an kama shi, ka zo ka ce wai sai an fitar da shi. Me amfanin mu? Mu gaya mu kanmu gaskiya. Na rantse da Allah gara ka mutu ƙarƙashin ƙasa baka ganin wannan ya fi maka alheri na wannan fitina. Samu tsukin anguwa gida wajen 10 za ka samu masu sai da ƙwaya. Yara. Wa yake sayar musu? Wa yake sayar musu wannan abun? Tsakani da Allah, saboda haka ya kamata kowa ya tashi ya sani. Na rantse da Allah ina gaya muku akan wannan mimbarin ko ranar alkiyama sai ya ba da shaida. Wallahi na gaya muku kuma wallahi sai kun gani idan ba ku tashi ba. Kowa sai ya kuka da kansa. Kowa ya rubuta ya ajiye daga yau. Wallahi sai mun yi kuka da kanmu in ba mu tashi wannan abu ba. Kowa zai yi kuka. Waɗannan yaran sai sun hana kowa sakat. Ku zauna. Kowa ya zauna ya ce, a dai ana magana kowa girgiza kai yake ba. Ka girgiza kai ba za ka yi komai ba. Kenan an tashi a nan ka ajiye mana abin da ka ji kuma ba za ka yi aikin da shi. Wannan shine abin da yake faruwa. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga sharrin kawukanmu da sharrin rayukanmu. Muna neman tsarin ka ya Allah daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi ba wanda zai shirya shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Da muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne.
Jira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah, kuna masu miƙa wato musulunta zuwa ga Allah. Ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halitta ma wannan rai ɗin mata, ya kuma watsa daga cikin wannan miji da mata ɗin mazaje da mata da yawa. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa bukatun, kuma ku ji tsoron Allah wajen yanke zumuncin ku. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance mai saurare a gunku, yana bibiyar ku. Ya sake cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take ta dace. Ku gyara ayyukanku, Allah zai kyautata muku, ya gyara ayyukanku, zai gafarta ma zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to babu shakka ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka. Ya ku bayin Allah, ku sani kyautattuwar ‘ya'yanku mazansu da matansu wani buri ne wanda kowane uba yake da shi, sannan wani buri ne wanda kowace uwa take da shi. Amma buri baya isarwa sai ka yi aiki. Ba za ka zauna kana burin kawai ‘ya'yanka mazansu da matansu zamanto na gari ba, baka aikin komai, baka hanawa, baka umarni, ya zamanto burin kaɗai kake da shi kuma ka yi tsammanin abin zai zama haka. Ya farin cikin wanda Allah ya azurta shi da ɗa, hakika Allah ya faranta idanunka da wannan ɗa a ranar haihuwarsa, amma fa hakan baya ɗorewa sai in ya zama cikin zurriya saliha, sai kuma in ya kasance cikin zurriya wacce take jin tsoron Allah, sai in ya kasance cikin zurriyar da take tsayar da sallah ta kuma ba da zakka, sai kuma ya kasance cikin zurriyar da ta zamanto tana neman ilimi da kuma aiki da ilimi. A nan ne farin cikin ka yake iya tabbata, ba murna kaɗai ranar haihuwa ba. Za ka yi murna a ranar haihuwa kuma a yi taro, a yi suna, a yi duk abin da za a yi. Amma wallahi in baka yi sa'a ba, wannan ɗan shine ajalinka ta hanyar tara maka baƙin ciki da ciwon zuciya da hawan jini, tunda baka tsaya ba. Murnar ka bata yi amfani ba, kuma murnar ki bata yi amfani ba. Ɗa na gari haske ne a cikin rayuwa idan an same shi. Farin ciki ne da jin daɗi ga uban da ya samu irin wannan ɗa. Farin ciki ne da abin jin daɗi ga uwar da ta samu irin wannan ɗa. Ɗan da yake son baban shi kuma ɗan da yake son mahaifiyarsa, sannan mahaifiyar shi tana son sa, sannan kuma baban mahaifin shi yana son sa. A lokacin da uwa ta yi umarni zai yi mata biyayya, a lokacin da uba ya yi umarni zai yi masa biyayya. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa dangane da badaɗinsa, shine Annabi Ibrahim alaihi salam, yana cewa, ya Allah, ka sanya ni in zamanto mai tsaye da sallah. Ya Allah, ka sanya zurriyata ta zamanto mai tsaye da sallah. Irin wannan addu'ar ma ba kowace uwa take tsayawa ta yi ma ‘ya'yanta wannan addu'ar ba. Allah mai da ita masallaciya kuma ta mai da ‘ya'yanta masallata, ba kowa ne yake tsayawa yi wannan ba. Sannan ba kowane uba yake addu'ar Allah mai da shi masallaci ba kuma ya mai da zurriyarsa masu sallah. Annabi Ibrahim yana wannan addu'a yana cewa, Allah ka sanya ni in zama mai sallah, ka sanya zurriyata ta zamanto masallaciya. Kuma ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, ka karɓi wannan addu'a. Iyaye da yawa ba sa yi ma ‘ya'yansu addu'a don su zamanto ba sa yi ma ‘ya'yansu addu'a don su zamanto nagartattu ko don su riko da ibada. Abinda kawai ake fata shine ya za a yi ya zama kaza, ya za a idan ya gama in makaranta ce ya za a ya samu kuɗi ya zama kaza, ya za a yi a muƙamin kaza zai samu, wanda duk waɗannan muƙamai ɗin in babu shari'ar Allah bala'i ne akan ku. Allah ya faɗa akan Zakariya, Annabi Zakariya alaihi salam. Zakariya yana cewa, ya Allah, ba ni daga gare ka zuriya wacce take tsarkakekkiya, domin kai mai jin addu'o'i ne. Wannan ma ba kowa ne lokacin da yake yin aure ko yayi aure zai ta roƙon Allah ya bashi zuriya ta gari ba. Babbar buƙata shine a yi rawa a biki. Babbar buƙata shine a saka a YouTube. Babbar buƙata shine a saka ‘yan mata suna girgiza da samari ana karin kuɗi. Wannan ita ce babbar buƙata, ba a taɓa roƙon zuriya ta gari ba. Don haka dole in ba a yi sa'a ba cikin sabon Allah a haifarwa da mutane bala'i. Nabi Zakariya yana addu'a akan cewa, Allah ka bani zuriya ta gari. Ba kowane uba yake yin wannan ba. Ka faɗa kamar yadda bayin Allah nagartattu suka faɗa, zaɓaɓɓun Allah, Waɗanda suke yi ma Allah biyayya, waɗanda suke cewa, Rabbana ya Allah Ubangiji ka ba mu daga matanmu, ba mu zuriya wacce za ta ba mu farin ciki da binka ya Allah. Ka sanya mu zamanto jagororin masu tsoronka ya Allah. Ma'ana kenan kowane uba yana addu'a da matan shi da 'ya'yan shi ya zama jagora a kansu, kuma jagoran su masu tsoron Allah ne. Don haka in ka jagoranci masu tsoron Allah ka samu sauƙi a rayuwa. Ya ku bayin Allah, kyautatuwar 'ya'yanku maza da kyautatuwar 'ya'yanku mata shine farkon abin da ya kamata kowa ya bawa muhimmanci, kuma ya zamanto shine farkon abin da zaka kula da shi. Wannan ko zai kasance cikin harkokinka na kasuwanci da siyasarka da aikinka na gwamnati da duk abin da kake yi. Lalle ne ya zamanto kana fifita sha'anin 'ya'yanka mata da sha'anin 'ya'yanka maza domin kasancewa su zamanto nagari. Haka nan kuma da zamanka da tafiyarka da motsinka da maganganunka da ayyukanka, dukkan su su zamanto ranar da ka samu ɗa za su girman da wannan ɗa akan hali nagari. Su zamanto waɗannan ‘ya'ya idan ‘ya ce tana cikin kiwon babanta, babantan kuma yana da jin tsoron Allah da tsare amana da haƙoƙi. Sannan idan kuma ɗa ne namiji ya zamanto yana cikin kiwon uwarshi wadda za ta zamanto cewa mai amana, mai tsoron Allah, mai tsare dokokin shi Allah. Ya ku bayin Allah, ku sani kyautattuwar ‘ya'yanku maza da kyautattuwar ‘ya'yanku mata shine farkon abin da ya kamata ka tsaya da shi ya zama wajibi a kanka, domin wannan ya fi sama musu ma abinci sama da cin abinci. Magabata suna cewa idan ka mutu da yunwa baka ci abinci ba kana da imani za ka wuce aljanna. Amma idan ka mutu kana ƙoshashe baka da imani za ka wuce jahannama ne. Saboda haka dole kowa ya sani cewa tsayawa da halayya da kyautattuwar yara shine farkon abin da ya kamata ya tsaya a kansa sama da yadda yake fafutukar sama musu abinci. Ka yi fafutuka domin ka sama musu imani su zamanto nagartattun bayin Allah. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata da ya gabata yake cewa idan ‘ya'yana salihai ne Allah zai jibinci al'amarinsu. Idan fasikai ne duk abin da na tara musu a duniya ba zai musu amfani ba. Ya kai uba ka zamanto, ke uwa ki zamanto wato abun koyi nagartacce, ‘ya'ya su samu abun koyi daga wajen iyayensu maza, daga wajen iyayensu mata. Idan ɗanka ya ganka kana tsoron Allah, ya ganka kana jin tsoron Allah, zai ji tsoron Allah. Idan ɗanki ya ganki kina jin tsoron Allah, to zai ji tsoron Allah. Idan ya ganki kina girmama dokokin Allah da jin tsoron Ubangiji, to shi ma zai ji. Idan ɗanka ya ganka cikin masallata, zai yi sallah. Idan ɗanka ya kalle ka cikin zaɓaɓɓun mutane masu kyakkyawan ɗabi'u, shi ma zai kasance cikin zaɓaɓɓun mutane nagartattu. Ya ku iyaye, ku sani kyautattuwar ‘ya'ya, ‘ya'yanku maza da kuma ‘ya'yanku mata, ya tsaya ne akan yadda kuke umurtansu da kyawawan ɗabi'u nagartattu, da ladubba waɗanda suke na karamci da girma. Kamar yadda magabaci Luqman yake cewa, ya kai ɗana ka tsaya da sallah, ka yi umarni da abu mai kyau, ka hana munanan ayyuka, ka yi haƙuri akan abin da ya same ka, wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Kada ka zamanto mai kawar da kai akan wasu mutane kana girman kai akan su. Kada ka yi tafiya a bayan ƙasa kana mai alfahari. Allah baya son dukkan irin waɗannan mutane. Ya kai ɗan uwa uba musulmi, ya ke ‘yar uwa uwa musulma, Allah mabuwaye da ɗaukaka idan ya ni'ima a kanki ko ya ni'ima a kanka da zurriya wacce take ta gari ko kuma da haihuwa, babu shakka idanunka idan ya ɗaga ya ga ɗanka yana lafiya ko ka ga ‘yarka tana lafiya, ka fa sani Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wani babban haƙƙi kuma a kanka mai girma. Bayan ya halitta yaron ya baka, ya kuma ba mu yaron lafiya, to ka sani akwai haƙƙi mai girma. Akwai kuma wani abu wanda Allah yake nema a wajenka a lokacin da zaka kasance uba ne na farko a halin maganarka da maganganunka da halayyarka a wannan lokaci, ka ɗaga hannu ka yi ma Allah godiya, ka yi ma Allah godiya lokacin da shi Allah ɗin ya zamanto bai yanke bayanka ba, ma'ana shine bai hana ka haihuwa ba, bai sanya ka bakarara wanda baya haihuwa ba, wanda ya zamanto ba shi da ɗa, Allah ya azurta ka da ɗa, ya ba shi lafiya. Domin Allah shine ya baka wannan kuma shine mai fifitawa a kanka. Gode Allah kuma ka roki Allah ya mai da ɗan nagari, domin Allah ya yi shaidar wanda duk ya gode masa zai ƙara masa. Al'amari na biyu shine ya kai uba ka sani ka yi riko daga karan kanka Ka kuma ji a cikin zuciyarka cewa kana da babbar tambaya a gurin Ubangiji ranar tashin alkiyama akan ‘'ya'yanka maza, akan kuma ‘'ya'yanka mata. Ba wani abu ba ne su illa amana ce wadda ka ɗora ma kanka da kanka, domin kai ka nemi auren kuma kai kai jima'in, kai ka ɗora ma kanka, wannan amana tana kanka. In ma dai wannan amanar ta ƙare da kai zuwa ga aljanna, ko kuma wannan amanar ta ƙare da kai zuwa gidan wuta, ɗayan biyu zai faru. ‘Ya'yanka a kanka maza, ‘ya'yanka mata a kanka, ababen tambaya ne. Da haka tun kafin su zamanto ‘ya'ya, Allah ya yi tanadin zai tambaye ka, tun kafin su zamanto ‘ya'ya mata, Allah zai tambaye ka. Wannan wajibi ne a kanka ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka kamar yadda manzon Allah ya faɗi, dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku ababen tambaya ne akan abin da Allah ya ba ku kiwo. Ka tuna ranar da ɗanka ko ‘yarka za ta tsaya ta yi jayayya da kai a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka tuna ranar da ɗanka zai tsaya ya yi jayayya da kai a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In ma wannan jayayyar ta kasance hanya ce da za ta kai ka zuwa ga rahama, in ma kuma wannan jayayyar da nan yake da kai da zamanto cewa za ta kai ka zuwa ga wuta. Ya ke uwa, ki tuna lokacin da ɗanki zai tsaya saboda baki gwada masa alheri ba, baki ɗora shi akan alheri ba. Ki tuna lokacin da zai yi jayayya da ke a gaban Allah, ki tuna lokacin da ‘yarki za ta yi jayayya a gaban Allah. In ma dai wannan jayayyar ta kasance dalili na zuwan ki rahama, ko kuma ta kasance dalili ne na shigar ki azaba. Ki roƙi Allah alheri, kai uba ka roƙi Allah alheri, kuma ka nemi tsari da Allah ya tsare maka sharri da fitinar wannan zamani akan ‘ya'yanka, domin su karan kansu ‘ya'yan ba komai ba ne illa fitina ce da adon duniya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Da cewa lalle da dukiya da ‘ya'yanku fitina ce, kuma a gare ni ne wato lada yake. Kai tawazu'i ya kai uba, ki tawazu'i ya ke uwa, zuwa ga mabuwayi da ɗaukaka shine Allah Tabaraka wa ta'ala, ki ɗaga hannu ki nemi taimakonsa kan gangaro da alheri a cikin zukatan ‘ya'yanki da kuma shari'a, na daga abin da ya shafi ilimi da kuma tarbiyya da kuma sana'a. Al'amari na uku shi ne, lalle ne ka sani kai wato Allah ya umurce ka kai uba, sannan ya umurce ki ke uwa, a tsakanin ‘ya'yanki maza da kuma tsakanin ‘ya'yanka maza ko mata, ku kasance masu yin adalci, ku yi adalci a tsakanin ‘ya'yanku, domin abin da ke kangarar da wasu ‘ya'ya shi ne ana fifita ‘ya'yan wata matar akan ‘ya'yan wata. Wannan ‘ya'yan har su gane cewa ubansu ba ƙaunarsu yake ba, baya kuma ƙaunar uwarsu. Da haka daga wannan lokacin suke kangarewa. Ku yi adalci tsakanin ‘ya'yanku maza da kuma ‘ya'yanku mata. Kada ku fifita ‘ya'ya maza akan mata ko kuma ku fifita mata akan ‘ya'ya maza. Ku ji tsoron Allah a cikinsu dukkansu gaba ɗaya. Idan kai adalci ko kika yi adalci a tsakanin ‘ya'yanki mazansu da matansu, Allah zai halatta miki zama a wani mimbari, ko Allah zai halatta maka zama akan wani mimbari, wanda mimbarin yana hannun Allah ne mai rahama na damansa. Tare da cewa dukkan hannayen Allah dama ne a ranar da annabawa suke farin ciki da irin waɗannan mutane da siddiƙai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi ta harshen manzansa, manzansa yana cewa lalle masu adalci suna kan wani mimbari na haske a ranar tashin alkiyama. Suna tare da annabawa da shahidai saboda sun yi adalci cikin matansu kuma sun yi adalci a cikin ‘ya'yansu. Na hore ka ko kuma na hane ka, na hore ki ko kuma na hana ki da ki fifita tsakanin ‘ya'yanki wajen kyauta ko da fifita ‘ya'yanka a wajen kyauta. Na hore ka da barin wata wasiya da za ka bari akan cewa ɗanka wani a bashi kaza bayan mutuwarka, ka haɗa rikici ka tafi lahira wajen Allah. Daga nan ‘ya'yanka su samu saɓani, ka daina wannan. Ko ka ba mu wani mutum wani dunkulen kuɗi cikin ‘ya'ya ka hana sauran. Ko kuma ma ka ɗauki mota ka ba mu wani, ko ka ɗauki wani fegi ka bashi, ko kuma ya zo tsakiyar gidan ya gini bayan ka mutu a ta rigima. Akai ƙara can, akai ƙara can, ya kai uba ka zamanto mai adalci, duk abin da za ka ba mu wancan ka ba mu wannan. Kada ka bibita tsakani, bal ma ba haka ba, abin da ake nema ji tsoron Allah a cikin sha'anin ‘ya'ya, kuma kai adalci a tsakaninsu. Zalunci a tsakanin ‘ya'yanka maza da zalunci a tsakanin ‘ya'yanka mata, zalunci a tsakanin ‘ya'yanki maza da zalunci a tsakanin ‘ya'yanki mata da maza.
Yana wajabtar da gaba da kuma hikidu da gillu da adawa da watsa abin nan kyashi a cikin tsakani, da raba zukatansu da yanke tsakaninsu da zumunci, gashi kuma ubansu guda. Babu shakka wannan yana yanke dukkan tsakanin wata soyayya da ka sani a tsakanin irin waɗannan ‘ya'ya. Ɗaya daga cikin magabata cikin sahabbai, Allah ya musu rahama, suna yin adalci ne a tsakanin ‘ya'yansu, hatta ma idan ɗaya ya kis da ɗaya, idan uba ya kis da ɗansa namiji, to sai ya tafi ya yi kis da ‘yarsa ta mace, don yana jin tsoron Allah kada Allah ya tambaye shi ya fifita ɗaya bai yi ma ɗaya ba a ranar tashin alkiyama. Ina muke da irin wannan koyarwa da sahabbai suka tafi a kanta? Al'amari na huɗu shi ne, na hore ki ko na hane ki, ko kuma na hore ka ko na hane ka, ya kai uba ko uwa, kada ka yarda ‘ya'yanka su zamanto su ne sanadiyar cutar da al'umma a gari. Kada ki yarda ‘ya'yanki su zamanto su ne sanadiyar cutar da al'umma, su zamanto su ne sababin kawo tashin hankali da wasu al'amura a cikin ƙasa. Kiyaye, kai ma uba ka kiyaye daga cutar da waɗanda suke na kusa da kai, ko cutar da waɗanda suke maƙwabta, ko cutar da waɗanda suke dangi. Ki hana ‘ya'yanki daga cutar da waɗanda suke irin waɗannan. Ki yi riƙo ta hanyar fuskantar da su da shiryar da su zuwa ga kyautata ma al'umma da girmama mutane da kuma ɗaukan hali na gari. Ka yi umarni ya kai uba, hanyar fuskantar da su da shiryar da su da girmama mutane da kuma kyautata musu. Al'amari na biyar, lalle ne kai uba, lalle ne ke uwa ki kasance, kai ma uba ka kasance. Kada ka zamanto da ‘ya'yanka sun zamanto sanadiyar rasar da rayukan wasu mutane, ko ɓarnatar da dukiyar mutane, ko ƙonace-ƙonace, ko kuma kawo wasu halayya marasa alheri a cikin al'umma. Malalle ne kai iya bakin ƙoƙarin ka ya zama ‘ya'yanka ba su ne sanadin farɗe wasu mutane ko zubar da jinin mutane ko kuma rasar da rayukan mutane ko ɗauke musu kaya ba. Hakan ɗin ya zamanto shaƙiyanci da taɓewa akan uwa, akan uba, akan kuma ‘ya'ya. Ku ji tsoron Allah ya ku mazaje, mazanku da matanku akan ‘ya'yanku. Ku kawo gyara a cikin ‘ya'yanku. Ku yi dukkan abin da za ku iya yi domin yanke uzuri a gaban Allah gobe kiyama. Allah ka yi wa manzanka salati, ka yi masa tsira tare da sahabbansa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam, domin kai ne abin ji, abin jinjinawa, kuma kai ne abin yabo. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ya mai gyara zurriya, ya Allah mai gyara zurriya, muna roƙonka ka kyautata zurriyar mu ya Allah. Ya Allah mai gyara zurriya, muna roƙonka ka kyautata zurriyar mu ya Allah. Ya Allah mai kyautata matasan musulmai, muna roƙonka ya Allah ka kyautata halayyar matasan mu ya Allah. Allah ka kyautata wato matasan musulmai da musulunci. Allah ka kyautata musulmai da ka kyautata raye abin nan matasa da kuma matasa mata, domin kai ne mai rahama ya Allah. Allah ka yi riko da kwakwalensu zuwa ga binka ya Allah da kuma jin tsoronka. Ya Allah ka cusa musu tabbatuwa da shiriya a cikin zukatansu ya Allah. Allah ka haɗa zukatanmu cikin alheri. Allah ka gyara tsakaninmu ya Allah. Ya Allah ka yi mana gafara ka karɓi tubanmu ya Allah. Domin kai ne mai yawan tuba kuma mai tausayi. Allah ka gafarta wa musulmai maza da musulmai mata. Allah ka gafarta wa muminai maza da muminai mata, rayayyunsu da matattunsu ya Allah. Allah ka azurta mu da jin tsoronka a cikin ɓoye da sarari. Allah ka azurta mu da faɗan kalmar gaskiya cikin yarda da fushi. Allah ka azurta mu da faɗin gaskiya ta kalmar gaskiya cikin fushi da yarda ya Allah. Ubangiji cikin wato daidaito da wadata da talauci ka ba mu ikon bin gaskiya ya Allah. Allah ka sanya mu cikin masu girmama wuraren ibadarka da ibadarka ya Allah. Ka saka mu cikin masu kiyaye dokokinka ya Allah. Ubangiji ka buwayar da musulunci ya Allah da mutanensa. Allah ka kaskantar da kafirci da shirka da mutanenta. Allah ka ɗaga kalmar ka ta gaskiya da addininka ya Allah. Ubangiji ka taimaki waliyanka salihai masu ɗayanta ka ya Allah. Allah ka tozartar da waɗanda suke maƙiyanka kafirai. Muna roƙonka ya Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ka buwayar da wannan musulunci.
Allah muna roƙonka ya Allah ka raba, wato ka kasa mana tsoro, ka saka mana a cikin zukatanmu tsoronka ya Allah. Abin da zai kare mu ya sha makance tsakaninmu da tsakanin saba maka ya Allah. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu yi maka da'a, da'ar da za ta kai mu zuwa ga aljannar ka ya Allah. Allah muna roƙonka ka sa yaƙini a cikin zuciyarmu, yaƙinin da zai zamanto ya sha makance tsakaninmu da dukkan wata musiba ta duniya. Allah ka jiyar da rayuwarmu daɗi da kunnuwanmu da idanuwanmu da ƙarfinmu duka ya Allah ka sanya su cikin daɗi matuƙar muna raye. Allah ka shiryar da waɗanda suke ta'addanci cikin ƙasa idan za su shirya. Allah idan ba za su shirya ba kwakwalensu yana hannunka, yi yadda ka ga dama da su ya Allah. Allah ka sanya a cikinmu magadanmu ya Allah. Ubangiji ka ba mu magada na ƙwarai ya Allah daga cikinmu ya Allah. Allah ka sanya gurabenmu mun wuce azzalumai su gani ya Allah, kada su riske mu ya Allah. Ya Allah ka taimake mu akan abokan gabanmu ya Allah. Allah kada ka sanya musifa a cikin wannan addini din namu. Ya Allah kada ka sanya duniya ita ce mafi muhimmanci a gare mu. Kada kuma ka sa duniya ita ce matuƙar ilimin mu ya Allah. Ya Allah kada ka sallada wani mutum da bai da imani baya jin tausayin mu, kada ka sallada shi akan mu ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Allah muna roƙonka ka buɗe ma wannan ƙasa da kuma wannan jiha ɗin albarkar sama da kuma ƙasa. Allah muna roƙonka ka gafarta ma zunubanmu, Ubangiji ka kankare mana kurakuranmu, Allah ka kashe mu muna masu miƙa wuya zuwa gare ka, ya mai tausayin mafi tausayi. Ubangiji ka amsa mana wannan addu'a. Ya ku bayan Allah, aqimus salata wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.